Masu kallon mu, za ku kalli labaran mujallar Matashiya a yau muna 13 ga watan Zulhajjin shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Agustan shekarar 2020. Ga cikakkun labaran. Wata mata da ke da 'ya'ya uku mai suna Oluwamesi Ajakaye ta shigar da ƙara kotun majistare da ke Mapo a Ibadan, inda take roƙon kotu da ta raba aurenta da mijinta na tsawon shekara 12. Oluwamesi ta kai kukanta kotu ne saboda yadda mijinta ke cin zarafinta a kullum. A cewar ta, mijin nata Segun na kiranta da sunan alade, sannan har kwatanta da suke da wasu dabbobi, da kuma daga bisani ke dukanta. Ta ƙara da cewa kullum ba ta da natsuwa da kwanciyar hankali a gidanta, domin a kullum sai ta fuskanci cin zarafi daga gare shi. Kazalika ko mahaifiyarta ba ta tsira ba, domin a duk lokacin da ya yi mata waya sai ya yi barazanar kashe ta. Oluwamesi ta nuna wa kotun tabo da raunin da dukan da mijin nata yake mata. Sai dai mijin nata Segun bai zo kotu ba, duk da an kai masa sammaci har na tsawon kwana 3. Alƙalin kotun Ademola Odunade ya raba auren, sannan ya baiwa Oluwamesi riƙon 'ya'yansu uku da suka haifa tare. Kazalika alƙalin ya umarci Segun da ya riƙa kai naira 15,000 a duk wata domin ciyar da 'ya'yan nasa. Nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya jaddada cewa akwai waɗanda suka yi wa gwamnati zagon ƙasa a ƙoƙarinta na magance matsalolin tsaro. Matsalar da gwamnan ya ce ba za ta bari ba za ta kawo ƙarshen 'yan tada ƙayar baya arewa maso gabashin Najeriya ba. Farfesa Zulum ya bayyana hakan ne a jiya bayan ganawa da gwamnonin Kebbi da Jigawa, Atiku Bagudu da Badaru Abubakar a Maiduguri, wanda suka kai masa ziyarar jaje kan tsira daga farmakin 'yan tada ƙayar baya da ya yi a lokacin da suka kai wa tawagarsa hari a garin Baga. Zulum ya bayyana halin da ya shiga a garin na Baga yayin farmakin mayaƙa a matsayin tashin hankali. Sai dai gwamnan ya ce tabbas ɓarnar mayaƙan tada ƙayar baya ta fi muni daga shekarar 2011 zuwa 2015, idan aka kwatanta da ƙoƙarin gwamnati mai ci daga 2015 zuwa yanzu, la'akari da cewa wancan lokacin kimanin ƙananan hukumomi 22 ke ƙarƙashin ikon mayaƙan. Sai dai duk da haka akwai masu zagon ƙasa ga ƙoƙarin da ake wajen, wanda ya ce dole shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya san da hakan. Dakarun rundunar sojin Operation Sahel Sanity a yankin arewa maso yamma sun kashe mahara 80, sun kuma ƙwato bindigogi 7 da shanu 943, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro Brigadier Janar Benan Oyoko ya bayyana a jiya. Dakarun kwantar da tarzoman na Operation Sahel Sanity sun gudanar da jerin gwanon ayyukan kwanton ɓauna da sauran sintiri a cikin jihohin Sokoto, Katsina da Zamfara. Waɗannan ayyukan sun haifar da ƙwato waɗanda aka sace, dawo da shanun da aka sace, tare da kame wasu da ake zargin yin garkuwa da mutane. Kazalika an kama wasu 'yan bindigar da masu ba da bayanan sirri. Rundunar sojin dai ta yi nasarar kuɓutar da waɗanda aka sace guda 17 tare da kama wasu masu ba da bayanai da aiki, wato ba da bayanai da aiki da 'yan bindigar guda 14. Ya ƙara da cewa sansanonin 'yan bindigar da sansanonin kayan aikinsu sojojin Operation Sahel Sanity sun lalata su baki ɗaya. Kuna sauraron labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku akan lambar 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a shafin yanar gizo da sunan matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. To barkanmu da dawowa. Aƙalla mutane shida waɗanda akasarinsu yara ne sun mutu a yayin da wani bam ya tashi a arewacin ƙasar Burkina Faso. Shaidun gani da ido sun rawaito cewa 'yan bindigan, wato bam ɗin ya tashi ne a yayin da al'umma ke dawowa daga hada-hadar yau da kullum a lokacin bukukuwan sallah, wanda ya janyo jikkatar wasu mutane huɗu. Arewacin ƙasar Burkina Faso ya shahara a matsayin yankin da 'yan ta'adda ke kai hare-hare, wanda tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu fiye da rayuka 1,000 sun salwanta, yayin da kuma aƙalla mutane miliyan 1 sun tarwatse daga matsugunansu. Mutanen da fashewar bam ɗin ya ritsa da su galibi ƙananan yara ne a lokacin da suke kan hanyarsu ta dawowa daga kiwo, kamar yadda wani jami'in tsaro a birnin ya bayyana. Hare-haren bama-baman na ci gaba da ƙaruwa ne tun daga shekarar 2018, inda aƙalla rayukan dakarun soji da na farar hula 200 sun salwanta, kamar yadda alƙaluman kamfanin dillancin labarai na AFP suka nuna.
Nan kuma akalla 'yan sandan Jamus 45 da aka yi wa rotse a birnin Berlin yayin arangamar masu zanga-zangar ƙin yadda da matakan hana mutane walwala saboda annobar corona. Jami'an tsaron Jamus sun ce yawan masu zanga-zangar da suka fita a yau sun kai 20,000, sai dai waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce adadin ya haura mutane 300,000. Mafi akasarin masu zanga-zangar dai ana kallon ɓarkewar annobar corona a matsayin wani shiryayyen al'amari. A halin da ake ciki, 'yan sandan na Jamus sun kama mutane 133 daga cikin masu zanga-zangar. Daga fagen wasanni kuma, masu gabatar da kara a Switzerland sun shigar da karar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Giovanni Infantino a gaban kotu. Matakin nasu na da nasaba ne da wata ganawar sirri da ake zargin Infantino ya yi da Attorney General na Switzerland Michael Lauber. A makon da ya gabata ne Lauber ya bayyana aniyar yin murabus bayan wata kotu ta ce ya yi rufa-rufa a game da ganawar kuma ya yi ƙarya game da binciken akan jerin badakalar da suka shafi hukumar FIFA. Wannan na zuwa ne bayan da aka naɗa mai gabatar da ƙara na musamman Sveta Kala a watan da ya gabata don yin bitar ƙorafe-ƙorafen da aka yi kan mutanen biyu. Hukumar da ke sa ido kan ayyukan ofishin Attorney General inda ta ce mai binciken ya ga alamun aikata ba daidai ba a game da ganawar Infantino da Lauber, kuma zai gurfanar da su a gaban kuliya. To dole labaran ka ƙarshen labaran a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Rufai da Idris Gawuna da Maryam Muhammad, dukkanin makashin jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim. Ni na karanto labaran Amara ya sani ke cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.